Kowa ya ɗibo da zafi bakinsa. Jam'iyyar APC a jihar Kaduna ta yi babban kamu bayan da dandazon 'yan adawa suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki.
Dama zalunci aka yi, kai kuma dama aikinka yaƙi da zalunci, faɗa da zalunci.
Mun bi wannan fati ba saboda wani abu ba, saboda ayyuka da suke yi a nan karkara.
Su kuwa wasu 'yan jam'iyyun adawa na PDP da ADC sun ce ko a jikinsu batun guguwar sauya sheƙa da ke faruwa a jihar Kaduna.
Har yanzu har gobe PDP tana nan daram damdam a jihar Kaduna, nan kudancin jihar Kaduna, kuma lokaci alkali.
Duk wanda ka gan shi ya dawo jam'iyyar APC, ya dawo samun ticket ne, ba don al'umma ba ne ya dawo, don personal interest ɗin shi ne.
Yayin da a can jihar Kebbi kuwa tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Zuru ne ya bullo yana jinjina wa tafiyar ƙungiyar Tinubu Ƙauran Gwandu.
Su waɗannan da su haƙiƙance cewa TKT ko menene, su dawo su yi mubaya a ƙungiyar TKG, a tafi ɗaya, kada su warar da kan al'umma.
To masu sauraron mu, kaɗan kenan daga cikin shirin Kowa Ɗibo da Zafi Bakin sa na wannan rana, wanda ni Abubakar Abdullahi zan gabatar muku, nake cewa a dakace mu. Bari mu kawo muku wasu labaran siyasar Najeriya. Fadar shugaban ƙasa ta musanta labarin cewa Bola Ahmad Tinubu zai ziyarci Amurka domin ganawa da mataimakin shugaba Donald Trump, wato JD Vance. Hadimin shugaba Bola Ahmad Tinubu, Temitope Ajayi, ya bayyana rahoton a matsayin ƙarya da ya haddasa raɗe-raɗi a kafafen sada zumunta. Yana mai jaddada cewa idan shugaba Bola Tinubu zai kai ziyara a fadar White House, zai gana ne da shugaba Donald Trump ba da mataimakinsa ba. Rahoton, wanda ya samo asali daga wata kafar yada labarai, ya jawo cece kuce da raɗe-raɗi a tsakanin 'yan Najeriya da masu sharhi kan harkokin siyasa. Sai dai a saƙon da hadimin shugaban ƙasa kan harkokin yada labarai Temitope Ajayi ya wallafa a shafinsa na X, ya ce babu wata tafiya da aka tsara kuma labarin ƙarya ne mara tushe. Tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma tsohon ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar PDP, Dr. Sule Lamido, ya bayyana damuwarsa matuƙa kan barazanar Donald Trump, shugaban Amurka. Donald Trump ya yi wa Najeriya barazanar kutse tare da kawo mata hari, yana cewa wannan batu na da haɗarin gaske. Jaridar The Guardian ta wallafa cewa Sule Lamido ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar. Sule Lamido ya yi kira ga 'yan Najeriya da su haɗa kai don kare martabar ƙasa, yana mai jaddada cewa lokaci ne da ake buƙatar haɗin kan ƙasa ba rarrabuwan kawuna ba. Sule Lamido ya buƙaci shugaba Bola Tinubu da ya kira taron gaggawa da tsofin shugabannin ƙasa domin tattaunawa akan wannan barazana. Jam'iyyar APC ta rasa ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasan da suka kasance a cikin tun lokacin kafuwarta a jihar Kano, wato tsohon ɗan majalisar wakilai Honorable Nasiru Babale Ila. Honorable Nasiru Babale Ila, wanda ya taɓa zama hadimin marigayi Muhammadu Buhari, ya koka kan yadda aka riƙa nuna masa wariya a jam'iyyar APC. Nasiru Baballe ya fice daga jam'iyyar ne saboda abin da ya kira rashin adalci da rashin demokuraɗiyyan cikin jam'iyya, ya kuma bayyana hakan ne a wata wasiƙa da ya fitar. Shirin zai fara ne daga shiyar kudancin jihar Kaduna, inda wata guguwar sauya sheƙa ta kunno kai, inda wasu jigajigan jam'iyyar adawa ta PDP suka ajiye ƙwallon mangwaro suka huta da kuda bayan da suka koma jam'iyyar APC mai mulki. Daga cikin waɗanda suka sauya sheƙa akwai sanatan shiyar kudancin jihar Kaduna, wato Sanata Sunday Marshall Katung, da kuma Daniel Amos, ɗan majalisar da ke wakiltar ƙananan hukumomin Jama'a da Sanga, da dai sauransu. Taron ya tattaro jigajigan jam'iyyar APC da suka ƙunshi shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila, da shugaban majalisar wakilai Dr. Abbas Tajuddin, da uban taro mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani, tare da dandazon magoya bayan jam'iyyar. A lokacin taron ne aka jiyo tsohon sanatan kudancin Kaduna Sanata Danjuma Telala yana yabawa waɗanda suka sauya shekan tare da jaddada cewa hakan na nuna irin kyakkyawan shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da kuma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani.
Yan wana mata da maza, mun yara da ku kuma mun tabbata wannan fati ba su yi kuskure ba. Mun bi wannan fati ba saboda wani abu ba, saboda ayyuka da suke yi a nan karkara. Kuma zan ga maku yau Allah ya shafi da gwamna da speaker suna nan, sun san a da PDP ke riƙe gari nan sauran Kaduna, amma an waye gari APC ta ci kasa. APC ta ci kasa, gaskiya ne. Kuna tabbatar da wannan Tinubu babanmu da kuma danwamu gwamnan Kaduna zai samu kuri'a. Ku ce man AG da kyau. To an gama. Wallahi kuma ban ce wani abu ba, wannan kawai ya bani farin jiki da kuma cin gaba na sauran Kaduna. Amma zan so tona ma Gwamna na Kaduna State, abubuwa da ya yi kanina da ya ciya na yanzu ya ƙirga su duka. Da na je, abubuwa da ya riga ya yi ya bani farin ciki. Kuma na ga muku, in Allah ya yarda, no go come, no go come, mun zauna, mun zauna kenan, APC ta zo har abada.
Duk a lokacin taron karɓar 'ya'yan jam'iyyar APC ne dai shi ma mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa yake cewa.
In Allah ya sa muna raye, Malam Uba Sani, maganar zaɓe ka kwantar da hankalinka. Daga abin da muka gani, Allah ya yi amfani da zuciyarka kuma ya anshi addu'ar bayan Allah, masoya jihar Kaduna, masoya talakawan Najeriya, masoya ainihin shugabanni waɗanda suka gina jihar Kaduna, masoya malaman makarantar da aka kora, wanda yanzu Allah ya tabbatar mana cewar dama zalunci aka yi, kai kuma dama aikinka yaƙi da zalunci, faɗa da zalunci. Ina ka zo alkhairi, ina za ka tafi alkhairi. Kullum aikin da kake yi yanzu nan nake cewa mai girma gwamna za mu tafi tare ne, ya ce ai sai ya tsaya guri uku kafin ya dan ya gaisa da bayan Allah, ya yi musu godiya, ya ga yadda suka kwana, menene buƙata ta gaba. Don haka ba mu da lokaci, amma lokacin da za a yi magana siyasa ya kusa zuwa, kuma za mu yi magana siyasa. In Allah ya yarda, taro na gaba za ku ga mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya tare da ku.
Yayin da yake mai da martani akan guguwar sauya sheka da ke ci gaba da laƙume 'ya'yan jam'iyyar su ta PDP, sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kajuru, Honorable Dauda Manyu Kajuru, ya ce ko a jikinsu, domin kuwa PDP uwa ce ta yi ma kowa riga da wando, kuma APC ta gama haɗuwa, saura watsewa kawai, a jira lokaci.
Sunana Honorable Dauda Shu'aibu Kajuru, wanda aka fi sani da Honorable Dauda Manyu Kajuru, kuma ni ne PDP sakatare na karamar hukumar Kajuru. To mu wannan abu ba zai wai ba mu mamaki ba, su ne ra'ayinsu ne sun tafi, amma abin da nake so ka sani, al'umma ne suka zaɓe su, kuma al'umma suna tare da mu. Sun tafi ne dan muradin su, dan alƙawarka da yaudara irin na jam'iyyar APC da ciniki da ake, wanda kusan yan dangwal duka kowa ya san wannan. Dan majalisar jiha akwai farashin shi, dan majalisar tarayya akwai nashi farashi, sanata shi ma akwai nashi farashi, muddin ya ce zai koma jam'iyyar APC.
Wannan wasu za su iya cewa zargi kake yi.
Ba maganar zargi ba ne, abu ne wanda yake a bayyane, wanda kowanne matsayinka farashinka, kuma yan dangwalen da suka kai su waɗannan kujeru kusan al'umma ne waɗanda suke tafiya ba tare da waɗannan al'umma da suka kai su waɗannan kujeru ba. To saboda haka mu ba wani shakka ko tsoro, har yanzu har gobe PDP tana nan daram dandam a jihar Kaduna, nan kudancin jihar Kaduna, kuma lokaci alƙali.
Yaya wannan mataki kuke gani ba zai iya haifar muku da musamman koma baya a zaɓe da ke tafa ba, la'akari da cewa kakaf ana ta yashe ku?
Yan dangwale muna nan a inda muke tare da su, kuma lokaci ne zai tabbatar maka da haka. Saboda a kullum magana da muke ƙara faɗa ma duniya cewa duk wani wanda zaka je yana cewa ya koma jam'iyyar APC, daga waɗanda aka yi ma barazana sai waɗanda aka yi nuna musu cewa ga maganan ciniki da ake na kuɗaɗe da ake siye su da shi, wanda kuma wannan su ne ta shafa, ba ta shafi al'umma yan dangwala ba.
Kwatsam sai ga wanda kuka kai goro kuka kai mari na ganin cewa ta zama 'yan majalisa ta jiha a mazaɓan Cikun da Kajuru, ita ma ga ta tsundum a cikin waɗanda suka koma.
Ba mu yi mamakin haka ba, kamar ni da nake maka magana a matsayina na sakatare na jam'iyyar PDP na karamar hukumar Kajuru, ta same mu ranar Alhamis a herkwatan jam'iyya, abin da ta nuna mana a wannan rana da cewa ita za ta je ne ta huta. Mu kuma ba sababbin yanka da ke ba ne a siyasa, wanda tun kafin ta zo ta gabatar mana da wannan sako nata, muna kunnuwan mu a buɗe suke, mana da labaran duka abubuwan da ke tafiya. Dama akwai wani gangami da za a yi wanda ya gabata ranar Asabar da cewa a kudancin jihar Kaduna. To abin da al'umma ma za su yi ma kansu hisabi a yanzu, an je an karɓe ta a can kudancin jihar Kaduna, wanda ba constituency ɗinta ba ne, ba ta da ƙuri'a a wurin. To abin da za ka kalla cewa wannan abun ma ya zama ma wani abun al'ajabi ko kuma rashin lissafi irin na siyasa, musamman waɗanda waɗansu suke yi a yanzu. Kuma ina mai tabbatar maka ɗan jarida, a yanzu haka ita karan kanta yanzu ba ta san menene makomanta ba, ko ta yi gudun maganar EFCC ne da aka nuna mata barazana da shi, aka yi mata alƙawari na iska. Kuma yanzu ina mai tabbatar maka ta riga ta shiga wannan ƙungiya na APC, kuma sun rufe ƙofa kenan da ita. Tasiri dai a siyasa, ni abin da nake sani a nan karamar hukumar Cikun da Kajuru yanzu kusan an shafe babinta a maganar siyasa, sai dai abin da Allah ya yi.
Baka ganin cewa Tinubu da gwamnan Uba Sani ba su da wani shakku na ganin cewa sun lashe zaɓe a shekara mai zuwa?
To a lokaci na gaya maka alƙali, Allah ya kai mu shekarar 2027 din. APC ma da kake magananta akai a yanzu hakan, ina mai tabbatar maka daga 2026 nan za mu shiga APC ma watsewa na saboda alƙawurka aka dinga ɗauka mu al'umma, ko A ce za a bashi takara, kuma duk ga mai hankali ka san dai kowace kujera mutum ɗaya ne zai iya samun wannan takarar. To ka kwaso mutum uku zuwa huɗu zuwa biyar, ya za ka yi da su? So saboda haka mu mun ga mutane yaudara ne, kuma a yaudaran ake, a hakan kuma ake har gobe. Al'umma kuma ina mai tabbatar maka yan dangwale waɗanda ruwa rana iska su ne masu fitowa su kada ƙuri'a suna tare da jam'iyyar PDP 100%. Kuma rana ba ta ƙarya, aka ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Allah ya kai 2027, nan ne za a bambance tsakanin aya da tsakuwa.
Shi ma wani ɗan jam'iyyar ADC a jihar Kaduna, Comrade Murtala Ibrahim X-Ray, ya ce babu wata guguwa da za ta firgita su a yunkurin da suke yin karɓe mulki daga hannun jam'iyyar APC mai mulki.
Sunana Comrade Murtala Ibrahim daga karamar hukumar Birnin Gwari Local Government, dan cikakken jam'iyyar ADC. Yanzu mutane an waye, siyasa an waye, ba kamar matasa. Ita wannan guguwa da take ta faman tashi ta APC duk burga ce kuma barazana ce, ba inda za ta kai. Babu yadda za a yi a ce 'yan jam'iyyu masu albarka an zazzaɓe su a waɗansu jam'iyyu kuma sun kara da fatan gwamnati, din sun taso yanzu sun fi fatan gwamnati, ba ita bace za ta ce za ta ba su damar za su ƙara cin nasara. Wannan guguwa ce waɗanda burga ko in ce ba inda za ta kai su, kuma abubuwa da dama za su faru a cikin jam'iyyar APC wanda lokaci na nan zuwa.
Kamar wasu
'Yan takarkan da ke ta sauya sheka daga jam'iyyunsu suna dawowa ita fatan gwamnati, duk wanda ya kalli mahanga a siyasance ya san cewa ba inda za ta kai su. Babu yanda za a yi a ce party member da ya daɗe yana yi ma APC bauta, yana da structure ɗin shi, ya daɗe yana musu bauta, kawai a ce wai wani an ɗauko shi daga wata jam'iyya din zaɓaɓɓe ne a can ya dawo jam'iyya ce za a bashi wani wai ticket. Duk wanda ka gan shi ya dawo jam'iyyar APC ya dawo samun ticket ne ba din al'umma ba ne ya dawo, din personal interest ɗin shi ne. In din al'umma yake so ya tsaya a fatin shi, ya ci gaba da riƙe al'umman shi, ya ci gaba da riƙe jama'an shi a akara a wasan ƙarshe.
To wasu suna ganin wannan guguwa ya sa gaba ɗaya jam'iyyar ku ta ADC da ku jagoran naku Muhammad Nasiru Ahmad El Rufai an ji yayi tsit, baka ganin hakan na nuna cewa jikinku ya sare ne?
A'a, ina ba shiru yayi ba, mu ma ba shiru muka yi ba. Dan kwanakin bayan nan in za mu tuno cewa mun je taro muke yi, kun dai ga yadda al'umma suka yi mana, an turo mana yan sara domin a sassare mu tare da mai girma tsohon gwamna Malam Nasiru El Rufa'i, an ga yadda aka yi. So for peace train, irin sharrin da ake bibiyan shi da mu baki ɗaya yayi yawa, dole ne a ce ai shiru. Ai ja da baya ba tsoro ba ne, ƙara shiri muke yi. Sabuwar shekarar da za mu shiga za ku ga yadda jam'iyyar ADC za ta yi, ba Kaduna ba, ba North West ba, ba Northern State ba, a'a, Najeriya ga baki ɗaya za ku ga yadda sauyi za ta yi.
To idan muka ɗauki yankinka na Birnin Gwari, jam'iyyar APC nan fa ta yi ƙoƙari wajen samar da tsaro. A yanzu haka za ka iya bin hanya haka kai Birnin Gwari ka dawo ko da daddare ne.
A'a, manyanmu da yara, matasa, tsofaffi, maza da mata, sama da shekara 20 muna ta faman roƙon Allah, azumi, nafila, domin Ubangiji ya kawo mana sauyi, ya kawo mana ɗauki akan irin al'amuran da suke ta faman damu mu a yankin mu na Birnin Gwari Local Government. Kuma da ikon Allah ya kawo mana. To don haka ba za mu saki Ubangiji ba da ya kawo mana wannan sauƙin sannan mu kama wani. A'a, mu Ubangiji ne ya kawo mana sauƙi, kuma muna ci gaba da roƙon shi, muna ci gaba da addu'a Ubangiji Allah ya ƙara zaunar da ƙasar mu ta Birnin Gwari lafiya. Duk inda magoya bayan jam'iyyar ADC suke, su ƙara shan ɗammara. Jam'iyyar ADC ita ce the major political party a Najeriya wanda za ta iya karawa da APC. Kuma jam'iyyar ADC mai albarka jam'iyya ce waɗanda ta haɗu da manyan mutane. Muna ci gaba da neman al'umma, kuma al'umma hankalinsu ya kwanta. Wallahi muna nan muna ci gaba da addu'a da ƙara neman al'umma da ƙara duk waɗansu dabaru na siyasa domin mu ceto wannan ƙasar tamu mai albarka daga wannan halin ƙani-ƙayi da take a cikin.
Idan shirin ya koma can jihar Kebbi kuwa, tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Zuru, Honorable Dantani Dio Zuru ne ya shigo cikin shirin, yana mai godiya ga Allah bisa irin ci gaba da ake samu tun bayan da aka dawo da ƙungiyar Tinubu Ƙauran Gwandu, yana mai cewa alamun nasara ce a zaɓen shekarar 2027 ga jam'iyyar APC.
Sunana Honorable Dantani Dio, turakin wakilin mai martaba Sarkin Zuru, tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, kuma ɗan jam'iyyar APC daga jihar Kebbi. Alhamdulillahi, TKG dama tana da karɓuwa a jihar Kebbi, an so ne dama a durkusar da ita ƙarfi da yaji. Alhamdulillahi, dan majan Gwandu, Injiniya Faruk Ahmed Umar, kuma MD Nigerian Airspace Management Agency, ya horhodo da ƙungiyar TKG, yana na yana karɓan kungiyoyi daban-daban. Ka zuwa yanzu ma da nake magana da kai ɗazun, akwai ƙungiyar kansiloli na jihar Kebbi baki ɗaya wanda sun zo sun yi mubaya a ƙungiyar TKG. Ƙungiyar TKG tana nan tana samun karɓuwa, kuma ana nan ana tallafa ma kungiyoyi da sauran.
Al'umma baki ɗaya.
Wasu na ganin dawowar TKG ba shine nasarar gwamna Kauran Gwandu a zaɓe mai zuwa.
Dawowan TKG a jihar Kebbi, wallahi ko na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba, amma Allah shine masani. Alheri ne ga mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma ga jam'iyyar APC a jihar Kebbi da ƙasa baki ɗaya, domin shi dan Majan Gwandu ya zo da kyakkyawan manuha. Na ɗaya, surukin gwamna ne, kuma suna tafiya kafaɗa da kafaɗa da shi Umar Idris Buro, wato kanin mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda su suke yin taimaka ma jama'a tsakani da Allah, kuma suke bibiya, kuma duk wanda ya zo babu kyama, sun ɗauki kowa daidai da kowa, kowa yana da nashi gudunmawa da rana da zai iya bayawa. So saboda haka dawowar jam'iyyar TKG a jihar Kebbi ita ce maslaha, domin waɗanda ke tunanin suna jagorancin wata ƙungiya na TKT ko can daban sun taɓa yin a gwamnatance, sun yi gwamnati shekara 8 babu abin da suka ayyana. To mutane suna ganin a ai irin waɗannan mutanen su dai ne jiya kuma su ne yau. So amma kaga ita TKG, waɗanda ke cikin TKG ba su taɓa shiga al'amura na siyasa a dama da su ba in banda wannan karon, da shi Injiniya Faruk Ahmad Umar da shi kanin gwamna Umar Buro. To kaga waɗannan mutanen ba su taɓa shiga al'amuran siyasar jihar Kebbi in banda wannan karo. To su kuma wayancan tsohin hannu ne, kamar dai abin da ke faruwa a Kamaru, to haka ke ƙoƙarin dama ya faru a jihar Kebbi. To Allah ya kawo ɗauki, wanda yake can wayancan sun shekara 8, yanzu ga sabbin fuskoki ana gani, kuma sun fara ana saka da farin zare.
A ƙarshe, wani shawara za ka ba al'ummar jihar Kebbi?
Shawarar da zan baya su waɗannan da su haƙiƙance cewa TKT ko menene, su dawo su yi mubaya a ƙungiyar TKG a tafi ɗaya, kada su warar da kan al'umma, domin ana ɗinke al'umma. TKG, kamar nake sha in faɗa in ƙara nanata maka, ita TKG tana da rassa daga polling unit har zuwa ward, a local government da kuma state baki ɗaya. So saboda haka babu hauhi, ina kira ga dukan wani al'ummar jihar Kebbi da su zo kwansu da kwarkwata su yi mubaya a ƙungiyar TKG, a ta yi tafiya tsintsiyar ki ɗaya maɗaurin ki ɗaya. So saboda haka da fatan insha Allahu al'ummar jihar Kebbi za su ji abin da kiran da na yi zuwa gare su, domin a zo a tafi tare a tsere tare. Ba wata ƙungiya a jihar Kebbi yanzu a siyasance idan ba TKG.
Da kalaman tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Zuru, Honorable Dantani Dio Zuru ne shirin Kowa Ya Ɗibo da Zafi Bakinsa zai ɗiga aya. Yanzu kuwa a madadin mahukunta kafar YCMC News Kaduna da ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni Abubakar Abdullahi da na gabatar nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a kafafenmu na Facebook da YouTube da kuma TikTok mai suna YCMC News. A tara a shirinmu na gaba.